Mai sauraro, kana sauraron littafin Mutuwa Dole kashi na 9 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya inda Sarauniya Tamriya da Sarki Alkana suka afka ma Gimbiya Yalina da yaƙi, nan fa suka katame da masifafan yaƙi mai tada hankali. Duk da cewa sarakuna biyu ne kuma hatsabibai shaidanu a fagen yaƙi suka taru ma Gimbiya Yalina, amma sai suka sha mamaki domin ta zama musu alaƙai, ta riƙa kai musu miyagun sara da suka, ta rikita su. Ana cikin wannan artabu ne Sarauniya Tamriya ta yi nasarar kafta mai Yalina takobi a gadon baya, jini ya tsartuwa saboda tsananin zafi. Yalina ta rabka ihu. Sarki Alkana ya sa kafa ya dake ta a ƙirji. Yalina ta ba ta gataga kamar za ta faɗi, amma sai ta sa takwabinta ta dogare da ƙasa ta miƙe. Sarauniya Tamriya ta kwarma ihu ta falla a guje, ta nufi Yalina da niyyar tsinke mata kai. Tana zuwa ta kai ma Yalina wani makahon sara. Yalina ta kauce cikin zafin nama irin na walƙiya, ta kai ma Tamriya wawan sara. Tuni ta tsinke kan Tamriya, kan yayi sama. Gimbiya Yalina ta daka tsalle ta duro kan ta duro ta tari kan ta dire a kansa yana yayar da jini. Oho! Sarki Alkana ya fusata, ya kwarma ihu ya daki ƙasa, wata baƙar takobi ta bayyana. Ya ɗauki takobin ya nufi Yalina yana ruri, ita ma ta yi jifa da kan Sarauniya Tamriya ta yi kansa, suna haɗuwa ta kai sara, ya kare da baƙar takobinsa. Nan take takobinta ta karye kaifinta. Kafin ta yi wani abu, Sarki Alkana ya kifa mata mari, ya shaƙi wuyanta, ya cira ta sama, ya maka ta da ƙasa. Ta yi yunƙurin tashi amma tamkar ta makara, tuni ya yi ƙwallo da ita. Ita ta je ta bugi wata ƙatuwar bishiya, bishiyar ta karye. Ta yi yunƙurin miƙewa amma ina, ba za ta iya ba domin ƙashin bayanta ya goce. Sarki Alkana ya bushe da dariya ya ce, "Wane mutum, wane aljan? Lalle duk duniya babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da burina." Ya ɗaga murya ya ce da dakarunsa, "Ku kame dakarun nan 70, ku haɗa da tsinanniyar yarinyar can da ta kashe mana mazaje da yawa, ku ɗaure su a ƙatuwar kubar ku, ku kuma sa musu wuta domin su ɗanɗana azabar abin bauta, wuta ma abociyar ruruwa." Tuna aka haɗa su a guri guda aka ɗaure, sannan aka gabato da bakunan wuta ana hirin ƙone su. Sai Gimbiya Lina ta bushe da dariya kamar za ta zare me kamar za ta zare. Lokacin da Sarki Alkana ya ga Gimbiya Lina tana ƙyalƙyala dariya kamar wata zararriya, sai ya daka mata tsawa ya ce, "Ke mahaukaciya, shin mutuwar taki kike ma dariya ko kasawarki?" Yalina ta ɗaure fuska kamar wanda aka aiko ma da mutuwar danginta, ta ce da Sarki Alkana, "Kai wawa, shin baka ji sautin tahowar mutuwar ku ba?" Ko da Sarki Alkana jama'arsa suka baza kunnuwansu, sai suka riƙa jin wani sauti gami da ƙara, ƙasa ta ɗaurawa kamar za ta kife. Sarki Alkana da jama'arsa suka zame suka kama zazzara idanu, suna duba gaba ɗaya cikin suna duba baya da waje, gefe da gefe cikin hirin kota kwana. Gimbiya Lina ta kyalkyale da dariya ta ce, "Kai tsinannu, gara fa ku gudu matuƙar kuna son ci gaba da rayuwa a duniya. In ba haka ba to ku saurari zuwan yarima na, inda zai muku kisan wulaƙanci." Ran Sarki Alkana ya ɓaci, ya kwara da ihu game da daka ma Gimbiya Lina tsawa, ya ce, "Ke tsinanniya, ki sani lallai ba zan kashe ki ba har sai na gwabza yaƙi da yariman naki da na kai shi ƙasa, kin ga faɗuwarsa a gabana, sannan ya haɗa da ke da dakarunku in ƙone ku." Ya ɗaga murya ya ce, "Lallai yau ɗayanku ba zai rayu ba, tabbas sai na ƙone ku da abin bauta, wuta ma abociyar ruruwa." Gimbiya Lina ta ce, "Kai ga falalle, lallai faɗa ba shine aikatawa ba. Maza duba bayan ka domin ka yi tozali da mutuwarka." Cikin izza da jiji da kai Sarki Alkana waiga dan ƙari kiciɓus mungun gamo, ai sai aron gama da Yarima Umkar cikin baƙar ɗamara yaƙi mai ban tsoro, kai ka ce wani baƙin haɗani ne daga duniyar haɗanu. Duk jarumta da dakakkiyar zuciya irin ta Sarki Alkana, sai da zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Dakarunsa suka tsorata. Sarki Alkana ya yi ta maza ya daka mai Yarima Umkar tsawa ya ce, "Kai ƙaramin jarumi, lalle ka sani rigarka ko girman makamanka ba zai taɓa ba mu tsoro ba, domin da yawa gwanaye a iya shigar kayan yaƙi ba sa iya taɓuka komai." Kafin daga Sarki Alkana ya ɗaga murya ya ce, "Saboda haka ko da mai kake taƙama da shi, ko da mai ka zo, lallai yau sai ka faɗa gabana kana roƙon gafara." Sarki ya girgiza kai ya ce, "Amma fa ni ba zan maka dole in ƙone ka tare da 'yan uwanka." Yarima Unkar ya ce, "Kai wawa, lallai ka sani yawan maganganu rahin artabu, sannan rahin jini rahin tsagawa. Kawai ku taho mu gwabza a ga ni da ku waye mai zarra." Dakarun haɗin gwiwa Suka rabka ihu game da ruri, suka nufi Yarima Umkar a tsiyace. Kai ya rahin sani ya fi dare duhu, domin da sun san masifar da Yarima Umkar zai na musu, tabbas da ba su tunkare shi ba, domin sai da suka sa shi suka isa gare, sai ya ɗauko wani baƙin mayafi ya girgiza mayafin yana ambatan wasu kalaman surƙulle game da sarƙallun har tsumburburan tsafi, sai ya jefa musu baƙin mayafin nan. Kai ya tsafi gaskiyar mai ai sai mayafin nan ya kyakkece ya yi gutsun-gutsun, sai suka zama wasu ƙananan macizai. Saboda tsananin yawansu tamkar ƙudan zuma, san ba za su irgu ba. Ƙananan macizan nan suka afka ma dakarun haɗin gwiwa da sara da cizo. Duk wanda suka ciza take yake mutuwa, haka duk wanda suka sara shi ma tashi ta ƙare. Dakaru suka ruɗe, suka fita hayyacinsu, suka riƙa sakin ihu da kururuwa neman ɗauki. Sarki Alkana ya jarraba duk wani tsafi da ya sani a duniya domin ya ceci rayuwar jama'arsa, amma abin ya gagara. Yana ji yana gani, baki ɗaya ƙananan macizan nan suka hallaka komai, suka hallaka mai jarumai da dakarunsa baki ɗaya. Ya ta karkare, ya kwarma ihu, ya kama tsuma yana kumbura, yana cika, yana batsewa. Gimbiya Lina ta bushe da dariya, ta ce da Sarki Alkana, "Kai sakare, maza ka riƙe zuciyarka kar ta fashe. Sannan ga shawara mai kyau, ka yi maza ka je gaban Yarima ka faɗi ka nemi gafararsa, wataƙila ya yafe maka." Waɗannan zafafan kalamai na Gimbiya Lina ya yi matuƙar tafarfasa zuciyar Sarki Alkana. Ya ji kamar ya haɗi rai ya mutu. Ya kura da ihu, ya zare takobi, ya kalli Lina ya ce, "Ke yarinya, a bisa munanan kalamanki sai na datse kan ɗan uwanki a gabanki domin ki ji raɗaɗin da na ji yayin mutuwar jama'ata." Ya kurma ihu, ya karci ƙasa da takwabinsa, ya falfala a guje, nufi Yarima Umkar yana ruri kamar wani mayunwacin zaki. Shi ma Yarima Umkar ya falla a guje ya nufi Sarki Alkana. Sai da ya rage saura ƙiris su haɗu, sai suka daka tsalle suka haɗu a sama, suka katame da azababban yaƙi a sama. Yaƙi mai tsanani ya ƙulla tsakaninsu a saman. Sarki Alkana ya gane ruwa ba sa'an kwando ba ne, domin kace-kace Yarima Umkar ya yi masa suna jurowa ƙasa. Yarima Umkar ya ƙara karta ma Sarki Alkana takobi a ƙirji, ƙirjin ya dare, jini ya tsartuwa saboda tsananin zafi da raɗaɗi. Sarki Alkana ya kwara da ihu, Yarima Umkar ya sa ƙafa ya banke shi. Sai da sarkin ya yi sama ya je ya bugu da wani ƙaton dutse, jini ya wanke mar fuska. Ya yi yunƙurin tashi amma ya kasa. A fusace Yarima Umkar ya girgiza takwabinsa ya tunkari Sarki Alkana da niyyar datse kansa. Kwatsam sai wata guguwar iska ta fara kaɗawa da tsananin ƙarfi ta yadda sai da ya dakata, ya ɗaga kai sama, sai ya arba da wani ƙaton tsuntsu yana shawagi a sararin samaniya. Girman tsuntsun ya kai girman ƙaton doki. Ya nufi Sarki Alkana. Yarima Umkar ya tuna tsuntsun shine ya ɗauke Sarki Kifiyan da Sarauniya Zurƙa'u da kuma Sarki Kufuru ɗan Kafiru. Yarima Umkar ya karma ihu gami da girgiza yana ambaton wasu kalaman turkulle. Take rikida ya zama wani narkeken tsuntsu, ya girgiza, ya yunƙura ya sama, ya riski ƙaton tsuntsun nan, suka katame da faɗa a sararin samaniya, faɗa mai tada hankali. Saboda tsananin ƙarfin kaɗawar fuka-fukan sai da suka ira kakkaɗo ƙananan tsuntsaye da manyan tsuntsaye ƙasa sama. Ta yi baƙi ƙirin. Aiko da suka samu sa'a guda suna wannan ƙazamin faɗa a sama, sai suka yi ma junansu kaca-kaca. Saboda tsananin galabaita sai da suka rikito ƙasa tare dan ƙare suna direwa, sai baki ɗayan suka koma kamanninsu na asali. Yarima Unkar ya yi tozali da Sarauniya Kafiya, nan fa suka kafa ma juna idanu suna harin juna gami da nuna juna. Saboda tsananin tsana Yarima ya daka mata tsawa ya ce, "Ke heɗaniya, kin sha wabce mana abin harin mu, to yau ke ma kin shiga hannu kuma ba za ki tsira ba." Sarauniya Kafiya ta ce, "Wane kai yaro? A sama mun gwabza faɗa ne a bisa turbar tsafi, to yanzu ka shirya don mutuwa dole ce." Sarauniya Kafiya ta ja da baya, shi ma Yarima Omkar ya ja da baya, suka dukansu suka ɗaga makaman sama, sannan suka kwara da ihu, suka falfalo a guje da mungun nufi a zukatansu. Suka haɗu suka yi kwaran kwatsam, suka yi ma junansu sara, takubansu suka haɗu. Wani ƙara ya tashi mai ɗauke da tsiwa, tartsatsin wuta ya tashi. Nan fa suka kace mai da masifaffen yaƙi mai tada hankali. Tabbas wannan yaƙi shine ake ce mar haɗuwar hatsabibai, domin wani irin yaƙi suke yi, suna kai ma juna sara a tare gami da kai tokari da ƙafa. Ƙura ta haɗu ta yi sama ta lulluɓe su. Yarima Umkar har ba iya ganin su, sai dai tashin sautin ƙaran haɗuwar takuba. Hankalinsu Gimbiya Lina da suke ɗaɗɗaure a jikin bishiyar da Sarki Alkana ya yi niyyar ƙone su ya tashi, domin Ba san me ke faruwa a cikin ƙuran nan ba tsakanin Sarauniya Kafiya da kuma Yarima Umkar. Fatan su da Yariman su yayi nasara. Haka shi ma Sarki Alkana da ke kwance jina-jina sakamakon miyagun sara da Yarima Umkar ya masa, hankalinsa yana tashe ne domin fatansa Sarauniya Kafiya ta yi galaba domin ya tsira da rayuwarsa. Makahon yaƙi ya ci gaba da gudana kan can ƙaran takuban ya gushe, guri ya tsir, ƙura ta fara yayewa. Nan fa Gimbiya Lina da jama'ar ta suka fara rarraba idanu domin ganin waye ya yi nasara kuma waye ya faɗa. Haka shi ma Sarki Alkana ya kasance cikin ruɗu da taya hankali. Can ƙura ta yaye, ai sai ga Gimbiya Kafiya tsaye tana huci gami da zare idanu. Shi kuma Yarima Umkar ya bi lafiyar ƙasa, ko motsi baya yi. Sarauniya Kafiya ta kwara da ihu ta je gaban Gimbiya Lina ta yi murmushi ta ce, ke ƙaramar takadara, na ɗauka karo da Yariman naki tamkar karo da zaki ne, ashe bai kai matsayin kare ba. Sarki Alkana wanda ya lallaɓo ya zo gurin da ƙyar, jini na zuba a sassan jikinsa, ya dubi Sarauniya Kafiya ya ce, ya ke uwar mazaje, ina roƙon alfarma a gare ki. Sarauniya ta ce, me kake so? Lallai zan maka. Sarki Alkana ya ce, na yi alƙawarin ƙone Gimbiya Lina jama'arta. To roƙo na gare ki shine ki bani dama in ƙone su. Sarauniya Kafiya ta ce, ka samu dama, maza ka sa bakin wuta ka cika burinka yaro. Kafin ya ɗauki bakin wuta sai suka ji Gimbiya Lina ta kama ɓaɓɓaka dariya. Tuni Sarki Alkana ya koma bayan sarauniya ya raɓe domin ya sai Lina ba ta dariya a banza. Sarauniya ta daka mai Lina tsawa ta ce, ke ‘'yan mata, kin haukace ne ko magagin mutuwa ce mai sanya damuwa? Gimbiya Lina ta daina dariya, ta ɗaure fuska, ta dubi Sarauniya Kafiya ta ce, ba ni ce mahaukaciya ba, ke ce babbar mahaukaciya da kike tunanin za ki iya kashe Yarima na. Ta ɗaga murya ta ce, lalle kin yi kaɗan, domin sai an taro irin ku dubu to ba za su iya kashe Yarima na ba. Mamaki ya kama Sarauniya Kafiya saboda jin kalaman Gimbiya Lina. Ta zuba ma Gimbiya Lina ido kamar mai ƙoƙarin gano wani abu a jikinta. Gimbiya Lina ta yi murmushi ta ce da Kafiya, kin ɗauka ne zare ne, kin ɗauka ne daga ɗaga murya ta ce, maza ki waiga bayan ki domin ki tozali da mutuwarki. Zaki uban mazaje Yarima ya mako makashin azzalumai da munafukai. Da sauri Sarauniya Kafiya ta juya dan ƙari, ai sai ta sha mamaki gani Yarima Umkar tsaye fuskarsa a murtuƙe yana riƙe da takwabinsa. Mamaki ya kama Sarauniya Kafiya, ta fara tunanin anya Yarima Umkar mutum ne kuwa, domin ta tuna abin da ya faru a cikin makar ƙuran nan a lokacin da suke gwabza yaƙi. Ta kai sara ya kauce, ya sa hannu ya kife ta da mari. Ta ruɗe gami da fita a cikin hayyacinta. Yarima Umkar ya damƙe ta ya maka ta da ƙasa, ya take ƙirjinta, ya ɗaga takobi zai datse kanta, sai ta saɓi yaudara ta kama ba shi haƙuri. Ta yi mara alƙawarin za ta kai shi inda ta ɓoye sarakunan nan uku, wato Sarki Kifiyan da Sarauniya Zurƙa'u da kuma Sarki Kufur ɗan Kafiru. Ko da haka sai yarda da ita, domin ya san in dai ya hallaka sarakunan nan su uku, tabbas shirin sarakunan duniya na san tarwatsa ƙabilun Yamako ya watse. Sai ya miƙa hannu don ya ɗago ta. To a lokacin ne ta ha'ince ta zaro wata kakkaifar wuƙa mai dafi wanda ko dutse aka yanka da ita wannan wuƙa to sai ya lalace. Ta soka mai Yarima Umkar har sau bakwai. Tsananin dafin wuƙar ya kasa koda magana, sai jini ke zuba ta baki, ta hanci har da kunnensa. Tabbas sarauniya ta yi imanin ta kai Yarima Umkar a cikin ƙuran nan, amma abin mamaki gashi a gabanta. Ta ƙura mar idanu. Yarima Umkar ya yi murmushi irin murmushin zaki ya ce, ke azzaluma mai yaudariya, tur da hali irin naki, a hakan kike kiran kanki ke jaruma ce? To yanzu nan zaki ga zallar mazantaka. Ya kwara da ihu yayi kanta a fusace. Ita ma ta ce, kai yaro, komai na iya faruwa a filin yaƙi, ko in yaudare ka ko in ma ƙarya, in ha'ince ka da zamba, duk dai burina shine in kashe ka. Suka haɗu suka ƙara katamewa da azababben yaƙi, tamkar yanzu ne farkon yaƙin. Kai lallai jarumtaka a bar so ne, domin a wannan karan sarauniya ta gane bambancin da ke tsakanin ruwa da shayi. Tuni Yarima Umkar ya mata miyagun sara har gu uku, biyu a gadon baya, ɗaya a cinya. Ta ja da baya tana layi tamkar za ta faɗi, amma saboda miyata ta daɗa gyara riƙon takwabinta. Sai gyara riƙon takwabin da take yi, ta kwarma ihu ta ƙara afkamar. Nan fa Yarima ya tare ta da mungun nufi, ya kafta mata sara a kafaɗa, tuni ya tsinke mata hannu.
Baki ɗaya jini ya yi feshi. Yarima Unkar ya sa ƙafa ya banke ta, ta yi sama ta faɗo ƙasa. Yarima Unkar ya nufe ta a fusace da niyyar datse kanta dan ƙari kamar kibiya. Sarauniya ta miƙe, ta miƙa hannunta sama, ta kama kiran wasu mahaukatan sunaye harɗaɗɗu. Kafin Yarima ya ƙaraso gurinta, sai wani haske ya bayyana a tafin hannunta, ta shafi kafaɗarta da Yarima ya sare mata. Hasken ya hige ta, ta kwara da ihu, take hannunta ya dawo babu alamar rauni ko ciwo. Wannan al'amari ya ba Yarima mamaki, inda ya tsaya cak yana kallonta. Wannan shine kuskurensa, domin tuni sarauniya Kafiya ta nuna shi. Wani haske ya shigi idanunsa mai tsananin zafi da raɗaɗi, sai da ya kwarma ihu ya kife a ƙasa. Ita kuma sarauniya sai ta rikida ta zama tsuntsu, ta suri sarki Alkana, ta yi sama ta ɓace a cikin gajimare. A daidai lokacin kuma Yarima Unkar ya miƙe gami da girgiza ya zama tsuntsu, shi ma ya yi sama ya bi wannan. Lokacin da sarauniya Kafiya ta suri sarki Alkana ta yi sama, sai Yarima Unkar ya kwara da ihu, ya girgiza, ya rikida ya zama wani jibgegen tsuntsu, ya yi sama ya yi ta shawagi a sararin samaniya, amma bai ga sarauniya Kaifiya ba. Dole ya dawo ƙasa ya tadda su Gimbiya Lina, ya sa wuƙa ya yanke igiyar da aka ɗaure su, suka kwance suka yi jinjina ga Yarima Unkar. A lokacin ne madubin Yarima Unkar ya motsa da sauri ya ɗauko, sai tsohuwa Barsu ta bayyana. Yarima Unkar ya ce, "Kaka, barka da yamma." Ta ce, "Yauwa, sannu jarumin maza, uban mazaje, mai bi da maza daji." Gimbiya Lina ta matsa kusa da madubin ta ce, "Haba kaka, irin wannan kirari kamar shi kaɗai ya yi yaƙin." Tsohuwa ta ce, "To wane ne ya ceci rayuwarku ba dan ya zo ba? Ai da tuni tarihinku ya ƙare." Gimbiya Lina ta ce, "Kaka, mu ne fa muka fara tunkarar sarki Alkana. Kin ga duk abin da Yarima ya yi a wannan yaƙi sauranmu ne." Tsohuwa ta dubi Gimbiya Lina ta ce, "Ke ‘'yan mata, idan kun fara yaƙi ne, to shi Yarima makara, idan ku mafara yaƙi ne, to shi Yarima makarar yaƙi ne. Da ya zo guri to taro zai watse baki ɗaya." Suka fashe da dariya a lokaci guda. Yarima Unkar ya ɗaure fuska kamar wanda aka aiko masa da saƙon mutuwarsa. Hankalin saƙon mutuwa a hal tuni dakaru 70 da Gimbiya Lina haɗe da tsohuwa suka yi shiru kamar sun ga mutuwa a zahiri. Yarima Unkar ya dubi tsohuwa ya ce, "Kaka, menene ke gabanmu?" Tsohuwa ta ce da Yarima, "Abin da ya kawo mu kenan, domin sarki Zairana da sarki Karwana da sarauniya Husliya 'yar Husla, dakarunsu miliyan 1000 da gamayyar arnan daji masu ƙoƙarin ɗaukan fansa suna dab da isa madakatar da sarki Yabki da dakarunsa suke ba yankin matsaro. Lallai sai kun hanzarta, domin sarakunan uku suna da matuƙar haɗari, shaidanu ne. Sannan arnan dajin nan masu shirin ɗaukan fansa suna da matuƙar ƙarfi da mugun tsafi, domin ba kowane kaifi da tsini ke tasiri a jikinsu ba." Gimbiya Lina ta ce, "Kaka, ina ji kina yawaita kiran arnan daji masu niyyar ɗaukan fansa. Yin wane gaba ne ke tsakaninmu?" Tsohuwar ta ce, "Jikata, babu lokacin amsa tambayar ki, amma ki haƙuri. Lallai akwai lokacin da za mu yi doguwar tafiya mai haɗari domin ceton rayuwarmu, amma yanzu ku kai ma sadauki ya ɗauki. Sai ta ɓace ɓar. Yarima Unkar ya mai da madubinsa ya tsawa, dakaru suka haye dawakansu suka yi yamma. Ita kuwa sarauniya Kaifiya, lokacin da ta turi sarki Alkana, bata bayyana a ko'ina ba sai a tsakiyar fadarta. Sarki Kifiyan da sarauniya Zurƙa'u da kuma sarki Kufur ɗan Kafiru suka miƙe suka yi mata jinjina. Sarauniya Kaifiya ta dubi sarakunan nan ta ce, "Ga ɗan uwanmu sarki Alkana, na ceto shi a hannun Yarima Unkar." Ta ce, "Lallai ku sani akwai aiki a gabanmu, domin na goga yaƙi da Gimbiya Lina, tabbas ba ƙaramar jaruma ba ce, amma karo da jarumi Yarima Unkar tamkar karo da dutse ne, domin shi annoba ne. Lallai wajibi ne mu ƙara mai da hankalinmu akan shawo kan sarakuna bakwai 'yan uwan juna masu tsananin gaba da juna." Sai ta samu guri ta zauna, zamanta ke da wuya sai sarki Kifiyan ya ce, "Ya ke 'yar uwata, maza ki ci mana gaba da labarin Gimbiya Sanawiya da kishiyoyinta su bakwai." Sarauniya ta kurɓi shayi sannan ta ce, "Lokacin da Sadauki Namru ya ce da Gimbiya Sanawiya ita ce za ta fara higa ƙoramar tsafin nan, sai hankalinta ya tashi, ta fara mai kallon mahaukaci a ranta. Ta ce, ta yaya ɗan uwana zai ce in shiga ruwan da a gabana aka jefa doki ya zagonye ya narke, sannan a ce ni zan fara shiga?
Lalle da sake ta kasa saukowa akan dokinta. Sai Sadauki Namru ya dube ta ya ce, "Haba 'yar uwata, shin kina tunanin zan saki a wurin da zaki cutu ne? Ki sani tun kina yarinya nake ɗawainiya da ke, kuma alƙawarin na ɗauka game da rantsuwa da zumuncinmu ba zan daina ba. Ba zan daina baki kariya ba har sai mutuwa ta ɗauke ni." Kalaman Sadauki Namru suka ratsa ta jikin Gimbiya Sanawiya, kunya ya kama ta da tsananin tausayinsa, domin Sadauki Namru ya daɗe yana sai da rayuwarsa a kanta. Sai ta sauko daga kan dokinta ta je gaban Sadauki Namru ta faye da kuka tana cewa, "Ka gafarta min dan uwana, na sanya kokwanto a bisa umarninka, lallai na maka butulci." Sadauki Namru ya janye jikinsa sannan ya ce, "'Yar uwata, ba sai na faɗa miki ba, ke ma kin san ba kya min laifi. Yanzu ki kama hanya ki shiga ƙoramar nan, domin maƙiya na bin bayan mu saura ƙiris kuma su riske mu." Kawai sai ta nufi ƙoramar nan da ƙwarin gwiwa ta sanya ƙafarta a ciki. Ƙoramar tana shiga aka kwarara ihu gami da wani tsawa, sama ta kama cida, gari yayi jajur kamar za a yi ruwan sama, kamar za a yi ruwan wuta. Ƙoramar ta kama wani zillo, tana wani tururi gami da toroko, sai rimi take yi kamar za ta haɗiye Gimbiya Sanawiya, amma sai ya koma ƙasa. Tsoro kama Gimbiya Sanawiya, ta tsaya ta ƙura ruwan idanu tana shirin juyowa da baya. Ko da Sadauki Namru ya lura da nufinta, sai ɗaga murya ya ce, "Ya ke ‘yar uwata, lallai ki ci gaba da tafiya, kada ki saki ki tsayawa, kuma kada ki kuskura ki waigo, matuƙar kika waigo za ki halaka." Ai sai ta ci gaba da tafiya a cikin ƙoramar. Sadauki Namru ya ɗaga murya ya ce, "Mazaje, mu je." A tare suka tunkari ruwan suka shiga ciki ƙoramar. Ai suna shiga sai wasu miyagun halittun ruwa suka taso min. Sadauki Namru ya ce, "Mazaje, ku yi amfani da dogon mashi gurin yaƙar miyagun halittun nan, sannan kada wani ya yarda halittun nan su taɓa jikinsa, sannan ba waige. Duk wani hayaniya ko ihu da zaka ji a bayan ka, kada ka waiga domin zaka halaka dan ƙari." Take mazajen suka fidda wasu masu hannu bibbiyu, yaƙi ya ɓarke a cikin ƙoramar nan fa ihun mazaje ya karaɗe ko ina. Dakaru suka riƙa soke halittun nan gami da tsire su, inda wasu suka riƙa tashi sama. Sai Sadauki Namru ya rikida ya zama wani ƙaton tsuntsu, ya riƙa fesa musu wuta suna ƙonewa, inda wasu dakaru su 40 suka sa matan Sarki Masaruf da kishiyoyin Gimbiya Sanawiya a tsakiya domin ba su kariya. Amma haka sai da halittun nan suka riƙa kashe wasu a ƙoƙarinsu na son kashe matan nan. Amma an kashe dakare ɗaya ko biyu, tuni wasu za su maye gurbinsu. Tabbas an sha fama gami da gwagwarmaya. A haka aka isa bakin iyakar ƙoramar Gimbiya. Ƙoramar Gimbiya ta sa ƙafa za ta fita, sai Sadauki Namru ya kwarma ihu ya ce, "Ki tsaya a cikin ƙoramar, ‘'yar uwata, domin idan kika fita za mu halaka. Idan kika fita za mu halaka a cikin ƙoramar nan. Muddin kuwa kika fita, baki ɗaya jama'ar mu za su halaka." Cak Gimbiya Sanawiya ta tsaya gami da ƙura ma Sadauki Namru idanu. Sadauki Namru ya ɗaga murya ya ce, "Ya ku mazaje, lalle kowa ya yi ƙoƙarin ya fita a cikin ƙoramar nan tun kafin bala'i ya rufto mana." Haka jarumai suka yi ta fita, ita ko Gimbiya Sanawiya tana tsaye a cikin ruwan nan ƙiƙan domin bin umarnin ɗan uwanta. Sai da kaf mutanen suka gama fita a cikin ƙoramar nan, sannan Sadauki Namru ya ce, "Za ki iya fitowa yanzu, ya ke ‘'yar uwata." Take Gimbiya Sanawiya ta fito a cikin ruwan nan dan ƙari. Ai sai Gimbiya na fita a cikin ƙoramar nan sai aka kwarara wata mahaukaciyar ƙara, wuta ta kama ilahirin ƙoramar. Take ruwan ya ƙone, sai wuta kawai ke ci balbal. Sadauki Namru ya ce a kafa tanti domin a huta a ci abinci, sannan a ƙarasa lambun ni'ima. Bayan an gama kafa tantuna, sai kuyangi suka riƙa rarraba abinci ga dakaru, inda Sadauki Namru da Gimbiya Sanawiya suka keɓe a tanti ɗaya suna cin abinci. Lokacin da suka yi nisa a cikin cin abincin, sai Gimbiya Sanawiya ta kalli Sadauki Namru ta ce, "Ya kai ɗan uwana, ina tambayo a gare ka har guda uku, kuma ina so ka yi min alƙawarin cewa za ka amsa min tambayata babu gargada." Sadauki Namru ya ce, "Lalle ni mai cika miki umarni ne a koyaushe." Gimbiya Sanawiya ta ce, "Tambaya ta ta farko, menene dalilin da yasa kace in fara shiga ruwan nan alhalin ya kasance mai tsananin haɗari?" Sadauki Namru ya ce, "Ki sani ya ke ‘yar uwata, wannan ƙoramar da bata a wannan wuri, Sarki Masaruf shine ya umarci wasu shaidanu su ƙirƙiri wannan rafi domin in mutanenmu sun shiga mu hallaka, amma ke ba abin da zai same ki, domin Sarki Masaruf ya ce kada a bari wani abu ya cutar da ke. Wannan shine dalilin da yasa na ce ki fara shiga domin mu Matuƙar kina cikin ƙoramar, babu wani abu na cutarwa da zai motsa. Gimbiya Sanawiya ta ce, tambaya na na biyu, ko menene yasa ka hana ni fita sai kowa ya fita? Sarki Namru ya ce, da kin fara fita to kuwa da mun halaka a cikin ruwan, domin kina fita duk wata masifa da bala'i na cikin ƙoramar nan za su motsa, saboda haka zamanki a ciki har mu fita shine mafita a gare mu. Sai kuma ta ce, ya kai Sarki Namru, ala haƙiƙanin gaskiya ni ba 'yar uwarka ba ce, kawai abin da na sani mun haɗu a masarautu da yawa muna matsayin bayi, sannan ko ƙaddara ta raba mu to kuwa sai mun haɗu a gaba. Ban san dalili ba, kawai da ina ji ina gani kana nuna tausayin, ina tunanin kana nuna tausayinka ne kyautayinka a gare ni, inda a ƙarshe muka haɗu a ƙasar Shiraf. Sarki Masaruf ya ‘yantar da ni, ya aure ni, ni kuma na ce ma sarki kai ɗan uwana ne. Ta ci gaba da cewa, to ban taɓa tambayar ka dalilin da yasa kake ta bani kariya ba na tsawon lokaci mai tsawo. Haka Sadauki Namru ya ƙura ma Gimbiya Sanawiya ido, idanunsa suka yi jajur, kawai sai ya faye da kuka mai tsanani. Hankalin Gimbiya Sanawiya ta yi ta kama hannun Sadauki Namru ta girgiza, ta kama baya haƙuri, tana cewa, ka yi haƙuri dan uwana, tabbas da na san tambaya ta za ta tada hankalinka lallai da ban tambaye ka ba wannan labari ba. Ko da ta ga Sadauki Namru bai da niyyar daina kukan, sai ita ma ta fahe da kuka mai tada hankali. Ai tana fara kuka sai Sadauki Namru ya yi shiru, inda ya fara bata haƙuri, da ƙyar ya samo kanta ta yi shiru. Kawai sai suka rungume juna, tana cewa, tabbas kai dan uwana ne na haƙiƙa, kai jini na ne, ni bana so ka bani wani labari game da ƙaunar da kake min, kawai ni da kai tamkar yan biyu ne. Sadauki Namru ya ce, a'a, lallai akwai ranar da za ta zo dole sai na baki labari na, domin ni da ke akwai dalilin haɗuwar mutum farko. Sai ya miƙe ya fita a cikin tantin, ya yi tsawa ga dakaru ya ce, mazaje, kowa ya shirya domin za mu ɗauki hanya. Take jarumai suka haye dawakansu, sannan aka kama tafiya cikin tsari da hirin kota kwana. Tafiyar sa'a 3 suka yi cur baya da zango, sai suka fara hango lambun ni'ima. Tun daga nesa suka fara jin ƙanshin nunannun 'ya'yan itatuwa da canjin yanayi mai daɗi, bishiyoyi kala-kala, ganyayyaki nau'i-nau'i daban-daban, gwanin ban sha'awa, sai kaɗawa suke yi gwanin ban sha'awa. Tuni Gimbiya Sanawiya da kishiyoyinta su bakwai suka cika da farin ciki, inda suka ƙosa su isa lambun ni'ima su sha lagwada. Sannu a hankali suka isa ƙofar lambun, ai sai suka yi mamaki domin sun yi kicibis mugun gamo da cincirin dakarun sarki Masaruf kimanin 700,000 sun daje sun tohe bakin lambun cikin hirin yaƙi. Kai da ganin fuskokinsu kasan babu ragayya, zaɓaɓɓun dakaru ne masu fushi da fushin sarki Masaruf. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin rundunar Sadauki Namru da tawagar sarki Masaruf. Can sai shugaban dakarun mayaƙan sarki Masaruf, wani jan namiji mai suna Karkib ya kasance sadauki ne kuma makashin maza, sannan shi ma masifa ne daga cikin masifin duniya. Shugaba Karkib ya matsa kusa da Sadauki Namru ya ce, kai jarumin maza, lallai ka sani ni da kai kar ta san kar ne, saboda haka ka bani haɗin kai ba tare da mun zubar da jinin mutanenmu ba, in kuma in kama matayen nan guda bakwai in yanka su domin cika umarnin sarkinmu. Ko da Sadauki Namru ya ji kalaman shugaba Karkib sai ya ce, ba zai yiwu ba, lallai ka sani kai kana bisa umarnin sarki ne, ni kuma ina bin umarnin Gimbiya ne. Ran shugaba Karkib ya ɓaci, ya daka ma Sadauki Namru tsawa ya ce, kai wawa, shin baka san da kai da Gimbiya Sanawiya duk kuna ƙarƙashin ikon sarki ne ba? Saboda haka umarninsa ya kamata ka bi, ba na matarsa ba, domin ita ma abin ikonsa ne, in ya so sai ya sa a kashe ta. Kai Sadauki Namru ya daka matsawa ya ce, ƙarya ne, ba sarki Masaruf ba, ko sarakunan duniya ne suka taru gaba ɗaya suna buƙatar a yanka 'yar uwata, matuƙar ina raye burinsu ba zai taɓa cika ba. Ya ɗaga murya da ƙirji ya ce, ni garkuwanta ne. Ran shugaba Karkib ya ɓaci, ya juya ya kalli dakarun sai ya ce, kai mazaje, ku shirya hirin gwabza yaƙi. Mazaje suka yi ihu gami da kururuwa suka fidda makamai. Shi ma Namru ya yi ma jama'ar sa tsawa ya ce, mazaje, ku shirya shirin yaƙin mutuwa mai shirin yaƙin mutuwa. Lokacin da mazaje suka kwara da ihu gami da ƙarajin fusata, sai suka fita a guje tamkar fitar kibiya, suka haɗu a tsakiya suka yi kwaron katsam. Kai lallai maza suke maganin maza, domin wani masifaffen yaƙi dakarun Sadauki Namru suke sauke ma jama'ar shugaba Karkib.
Kamar gobara daga kogi, haka suke musu kisan kiyashi gami da kisan gilla. Tabbas yaƙi sai da makami, domin duk da cewa dakarun Sadauki Namru sun kasance 'yan kaɗan, to amma sai suka zame ma dakarun shugaba Karkif alaƙai. Duk inda suka ratsa sai dai kaga gawawwaki na zuba kamar ruwa, kawuna na tayi sama suka tari na tayi sama. Kash, mai sauraro, mu haɗa kashi na gaba don jin ƙarihin wannan labari.